أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na hukunce-hukuncen azumi wanda yake zo muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma wannan shirin yana zuwa muku ne a kwanakin mako guda biyar: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata da Laraba. Sai mu huta Alhamis da Juma'a, sai kuma wani satin in ya kama. Saboda haka insha Allahu za a iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri wanda yake zuwa da ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar. A shirin da ya gabata muna magana ne akan abin da ya shafi guraren da yake ana ajiye azumi. Kuma abin da za mu ƙara da shi a nan shine cewa ajiye azumi akwai gurin da yakan zama wajibi, akwai gurin da yakan zama haram, akwai gurin da yake zama makruh, akwai wajen da yake zama mubahi. To, ma'ana muna iya cewa ajiye azumi ya kasu zuwa hukunce-hukuncen shari'an nan guda biyar. Jiya mun yi nuni zuwa ga gurare kamar guda uku. Guri na farko da yake wajibi a ajiye azumi, lokacin da mutum yake ya yi tafiya, da ya fita zai yi tafiya da bayan rana ta yi zawali, ɗaya kenan. Guri na biyu muka yi magana cewa matar da take da juna biyu ko kuma matar da take shayarwa, ya zamanto yin azumi zai iya cutar da ita ko kuma zai cutar da ɗan da take shayarwa ko kuma ɗan da ke cikin cikinta. Nan ma muka ce wajibi ne mace ta ajiye azumi a nan, in ma ta yi azumin, azumin nata bai yi ba. Guri na uku kuma shine kibaru sin, mutanen da suke wato tsofaffi. To a nan ne muka tsaya inda muke nuni ga cewa shi fa tsufa ɗin nan ba abu ne wanda yake ana ƙayyade shi da shekaru ba. Wani lokacin watakila gado na mutane, watakila su sukan tsufa ne, family ɗinsu watakila sukan tsufa da wurwuri. Wasu za ka ga cewa su kuma sukan daɗe misali, wasu kuma suna da garin jiki, wasu kuma suna da ƙaramin jiki. Watakila wani lokacin idan mutum yana da girman jiki an fi ganin tsufansa watakila wani lokacin akan wanda yake yana da ƙaramin jiki. Sai ka ga watakila wannan ƙaninka ne, amma sakamakon kana da ƙaramin jiki watakila sai a dinga ganin shi kai ne ma ƙaninsa na nawa. To ala ayyi halin dai irin waɗannan abubuwan cewa shi tsufan ba ana gwargwaje shi ne da shekaru ba. Idan dai lokaci ya yi bisa daidai irin halittar jikin mutum ya yi tsufan da ba zai iya yin azumi ba, sai muka ce wannan ɗayan biyu ne, ko dai ya zamanto kwata-kwata ba zai iya yin azumi ba. Idan mutum ya zama saboda tsufa kwata-kwata ba zai iya yin azumi ba, to wannan aka ce azumin nan ya faɗi daga kansa. Saboda haka ba zai yi azumin ba kuma ba wata ciyarwa da zai yi. Wannan shine fatawa ta wasu malamai. Wannan kuma na biyu shine wanda azumin yana da tsanani gare shi in yayi. Ba wai ba zai iya yin azumin ne kwata-kwata ba. A'a, zai iya yin azumin, amma idan yayi azumin fa zai ɗanɗana kuɗarsa, zai shiga tsanani da wahala. Shi kuma addinin Musulunci, kamar yadda muka faɗa, addini ne na sauƙi, addini ne na sauƙaƙawa da nassi na Alƙur'ani. Wasu hadisan suke nuna cewa Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam duk lokacin da aka ba shi wani hukunci, wasu hukunce-hukunce guda biyu, ga hukuncin da ya fi sauƙi, ga wanda ya fi wahala, to yana zaɓar mafi sauƙi ne. Saboda haka wannan addini babu tsanani a cikinsa, addini ne na sauƙi. Saboda haka idan azumin nan ya zamanto yinsa zai jefa mutum tsananin wahala saboda ya tsufa, to aka ce to sai a duba a gani.
Sai a yi test, a jaraba, a yi jarabawa a gani. Shin idan yanzu ba yanzu muƙaddara yaushe ne wannan lokacin, lokacin zafi ne misali. To wannan lokacin zafi ɗin ya danganta daga wata nahiya zuwa wata nahiya, ko daga wata ƙasar zuwa wata ƙasar. Wata ƙasar za ku ga cewa lokacin zafi wuni yana da tsaho, wato sai ka ga cewa daren ɗan kaɗan ne. Wataƙila magariba tana yi kusan ƙarfe 9, kuma da wurwuri can irin ƙarfe 4 ɗin nan ko kuma kafin 5 sai ka ga misali an ce har alfijir ya keto. Daren yana da gajarta sosai, amma wunin kuma yana da tsaho sosai. To a nan mutum ma da jininsa a jika ɗin yakan ɗan fasha wahala, ga zafin rana, ga tsawon lokacin. To sai aka ce a nan irin waɗannan guraren idan kuma sanyi ya zo sai ka ga shi kuma an juya, sai shi wuni sai ya zama ba shi da tsaho, amma daren sai ka gan shi ya yi tsawo sosai. Sai ka samu cewa duk yadda daga 5 ta kawo kai 5 tana yi ko wani lokacin bata ƙarasa ba, kawai sai ka ga an yi sallah ta magariba. Sannan kuma tun wajen 3 da wani abu sai ka ga alfijir ya keto. Za ka samu cewa alfijir, wato a taƙaice abin da nake so na ce shine za ka ga cewa kuma idan dare ya yi, wato sai ka ga cewa daren yana da tsawo, sai ya ja wajen ba irin wancan ba ne, sai ya kai watakila wajen 6 ko wani abu haka. Sannan sai ka ga cewa kuma wato alfijir ya keto. Wato daren yana da tsawo sosai, ba zai yi da wuri ba, kuma alfijir ba zai keto da wuri ba, sannan kuma rana za ta faɗi da wuri. Wannan yake nuna cewa wunin gajeren wuni ne. Sai ga duk yanda ƙarfe 5 ta yi an sha ruwa, kuma can alfijir ba zai keto ba sai ga irin wajen 6 ko sama da haka. To ka gani, to a wannan lokaci wuni gajere ne. To idan irin wannan yanayi ne sai a ce to shikenan. Akwai lokacin da watakila ma ba za ka iya cin abincin sau biyu ba, sai a ce to shikenan yanzu ka dakata, kada ya azumin nan, sai ya bari wancan lokacin sanyi in ya zo, na farko gari ba zafi, na biyu kuma wunin gajere ne, sai ka ga ya yi azuminsa ba tare da wannan tsanani ba, to ya samu ya haka. Wasu malaman suka ce a nan shi wannan tsoho ɗin zai biya fidiya, wato duk ranar da bai azumin nan ba zai biya mudannabi guda ɗaya, sannan kuma idan wannan lokacin ya yi wanda zai iya rama wannan azumin sai ya rama. Idan kuma aka jaraba aka ga cewa ai garin ai akwai watakila masu waɗanda aka ce sai su wata 6 kawai rana ake, to kaga idan irin wannan yanayin ne kaga babu bambanci, ba zai iya ba kenan. Ko kuma ya zamanto cewa tsakanin wuni da ranas na wasu wuraren, musamman wasu wuraren a nahiyar mu ta Afirka, sai ka ga wunin da rana ɗin ɗan bambancinsa da lokacin sanyi da zafi ba shi da yawa sosai. Ba irin wancan ba ne da zaka ga dare ya fi rana da awanni ko rana ta fi dare da awanni. Za ka samu waɗannan ɗan bambancin dare da ranan ba shi da yawa a tsakanin lokacin sanyi da lokacin zafi. To shi ma wannan lokacin sai a duba. Idan aka duba sai a ga idan akwai wani lokaci da zai iya yin azumin nan to sai ya bari sai wannan lokacin ya yi sai ya azumin. In kuma kwata-kwata aka duba ba zai iya ba, to shi kenan kaga yana wancan. Da haka kira na ga iyayenmu maza da mata, idan har shekarun nan suka ja aka tsufa, ka tabbatar da cewa azumin nan zai baka wahala, za ka shiga tsanani ko ba za ka iya azumin nan ba, to kada a takura wa kai, a ƙuntata wa kai, a ce lallai sai an yi azumi. Ai lokacin da kake da jini a jika, ai kana yin azuminka, kuma a wannan lokacin lafiyar da kake da ita, da ita ɗin ce Allah ya wajabta maka azumin. Yanzu kuma tun da baka da wannan iyawa ɗin, muna da wani sharaɗi a cikin fiƙihu cewa tun da baka da wannan iyawa ɗin, to wannan iyawar sharaɗi ce ta takalifi ya hau kanka. Daga cikin abin da ake ce musu ashurutul ammatu littakalifi, sharuɗai na takalifi, wato sharuɗan da sai sun cika ne Allah yake ɗora wa bawa nauyi a kansa. Wannan kuma nauyi na takalifi na addini na shari'a ɗin nan, kowane irin aiki ne sai sharuɗan nan guda uku sun cika sannan Allah zai ɗora maka wannan. Na farko mutum ya zama baligi, na biyu ya zama mai hankali, na uku kuma alƙudratu, iko, iyawa. Mutum yana da iko, ma'ana zai iya. To idan ya zama da saboda tsufa mutum ba zai iya ba, ko kuma saboda tsufa yin azumin zai shiga da shi cikin tsanani, to wannan aka ce an ɗauke masa wannan, sai a ɗabbaka hukunce-hukuncen da muka fara. Saboda haka yadda shari'a ta ɗora maka wannan azumi, haka kuma shari'a ta sauke maka. Don haka baka da matsala idan baka yi azumin nan ba, ba saɓan Allah kai ba. Idan baka yi azumin nan ba, ba kuskure kai ba. Balma akwai ayyuka daban-daban. In an ce yanayinka yanayi ne yadda za ka ciyar, in Allah ya hore maka sai ka ciyar ɗin, kaga an samu lada tamkar kayi wannan azumin kenan. In ma ba a ce za ka ciyar ba, akwai ayyuka na ibada da yawa na taimako. Idan ka ciyar da mai azumi guda ɗaya, to ladan da zai samu na azumin nan kai ma za a baka ladan nan. Shi kuwa ladan da mutum zai samu na azumi fa Allah kaɗai shi ne. Allah ya ce a hadisi kudusi cewa Allah yana cewa azumi nawa ne, ni ne nake sakawa da azumin. Ladan azumi Allah kaɗai ke iya ba da wannan ladan. Ba wani wanda ya isa ya baka ladan azumin da kai na rana ɗaya. To idan ka ciyar da mai azumi, to wannan ladan da ya samu, to kai ma irinsa za a baka. Saboda haka in ba za ka iya ba, akwai wasu hanyoyi sai ka ɗauka kanma kanka ma, to shi kenan yanzu dan mu ƙara shiga cikin ladaddakin, bari na samu wasu adadin mutane na ciyar da su. Kaga idan ka ciyar da mutane maimakon ladan azumi guda ɗaya, kaga duk mutum guda ɗaya ka samu ladan azuminsa, ladan adadin mutanen da ka ciyar, adadin ladan azumin nasu da suka yi, kai ma za a baka wannan. Ashe kenan akwai hanyoyi da dama da za mu iya yi, za a samu lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Guri na uku ko in ce na biyar daga cikin guraren da ya wajaba, ko kuma guri na huɗu daga cikin guraren da ya wajaba a ajiye azumi, abin da aka ce wanda yake da maradul utash ko maradul atshi, wanda yake da, ana ce masa dhul utash, ma'abocin ƙishirwa, wanda yake da ciwon ƙishirwa. Ciwo ne wanda idan mutum yana da shi, Allah ya tsare mu ya tsare ku, ba zai iya zama ba zuwa wani lokaci, dole akai akai sai yana shan ruwa, dole akai akai sai yana shan ruwa. To idan mutum yana da irin wannan ciwo ɗin, to malamai suka ce, mafi aksarin malamai suka ce shi ma wajibi ne ya ajiye azumi, bai halatta gare shi ya azumin ba. Wannan janibin kenan. Waɗannan gurare guda kamar guda huɗu kenan su ne gurare waɗanda a shari'a ta ce wajibi ne mutum ya ajiye azumi. Akwai wasu guraren kuma da za mu tattauna a kansu insha Allahu nan gaba a cikin wata mas'ala ɗin da za mu yi magana a kanta. Akwai kuma guraren da ya zama bai halatta ga mutum ya ajiye azumi ba. Ai mun faɗa cewa azumi gurare, ajiye azumi ya kasu zuwa hukunce-hukuncen shari'a. Wani lokacin ya zama wajibi, wani lokacin ya zama haram, wani lokacin ya zama makaruhi, wani lokacin ya zama musahabi, wani lokacin ya zama mubahi. To nan ga guraren da yake haramun ne a ajiye azumi. Guri na farko aka ce yana haramta a ajiye azumi idan azumin nan na wajibi ne, wajibin kuma ayyananne. Kamar wanne? Kamar azumin watan Ramadana. Babu wani uzuri, babu wata larura, babu wata matsala, babu wani abu da shari'a za ta karɓa a ce maka ka ajiye azumi. Kawai sai ka ga dama ka ce yau ba zan yi azumi ba, ko ka ga dama ka ƙi tashi da azumi, ka ga dama ka ƙi yin azumi, ko ka ga dama ka karya azumi. To wannan gurin aka ce haramun ne ga mutum a cikin watan Ramadana ya ƙi yin azumi, ko dai ya ƙi tashi da azumi, ko ya ce ba zai azumin ba, ko ya fasa yin azumin, ko ya karya azumin. Duka waɗannan bai halatta ga mutum ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, Daga cikin azumummuka waɗanda suke wajibi akwai somun nazir al mu'ayyan. Mutum zai bakance, ya yi bakance, ya ayyana rana, ya ce rana kaza ga watan kaza ya yi bakancen, yi alwashin zai yi azumi. To idan ya wannan alwashin ya ce zai azumi a wannan ayyananniyar ranar, to fa ba makawa yanzu ya zama masa wajibi ya azumci wannan ranar. Ko da yake shi bakance ana kasa shi zuwa kaso biyu. Akwai annazrul mutlaq, akwai nazir wanda yake mutlaq ne, kamar wanda na faɗa yanzu. Ha, mutum ne hakan nan kawai ya ce lillahi alayya an asuma al-yawm al-fulani mathalan. Mutum ya ce ya yi wa Allah alwashin zai azumci wata rana a yananniya ya faɗa. To wannan fa kai ka wajabta wa kanka ta hanyar bakance. Idan kai wannan bakancen, to wajibi ne sai ka yi wannan azumi wannan rana. Don haka bai halatta gare ka ka ƙi tashi da azumin ba, bai halatta gare ka ka karya azumin ba, bai halatta gare ka ya zamanto cewa ka niyyaci cewa ba za ka yi wannan azumin ba. Dole ne ka yi wannan azumin saboda ka yi bakance, bakance mutlaq. Na biyu kuma akwai annazir wanda yake muƙayyadun ne da cewa kamar wata mu'amala ce kai tsakaninka da Ubangiji. Kuma na sha faɗa cewa irin wannan bakance ɗin hanya ce ta yin addu'a, hanya ce da idan mutum ya ɗau hanyar bakance, hanya ce da zai iya yin addu'a wacce Allah zai karɓa. Kamar yaya? Idan kana so ka yi wata, ka ƙulla wata alaƙa, ka yi wani contract tsakaninka da Ubangiji, za ka iya cewa to ya Allah, idan kai min kaza zan yi kaza. Kamar ya? Shine cewa ka ce idza razaqani Allahu kaza, idan Allah ya azurta ni da kaza, ko idan Allah ya azurta ni da ɗa, ko idan Allah ya bani sa'a wannan kasuwancin da nake, ko idan Allah ya sa na ci riba iri kaza, ko idan Allah ya sa na samu auren wance, ko idan Allah ya sa na samu nasarar yin aiki kaza, ko idan Allah ya sa na ci jaraba, ko idan Allah ya sa na samu aiki, duk buƙatu dai na rayuwar mutum. Mutum zai iya zuwa ya ce to ya Allah, kai min kaza, idan har kai biya min wannan buƙata ɗin, to ni kuma zan yi kaza, zan yi kaza. To wannan duk lokacin da kai haka, to kaman ka yi wani contract ne tsakaninka da Ubangiji. Kana yin wannan contract ɗin tsakaninka da Ubangiji, to shi kenan yanzu idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya biya maka wannan buƙata, to wannan aiki da ka ce za ka yi wajibi ne ka aikata. In abin mu ba da misali ne da rayuwar mu ta yau da kullum, kamar a ce mutumin da ya zo ya yi kasuwanci da wani, cewa in ka siyar min da abin nan kaza ka kawo min shi, to ni kuma zan baka kuɗin. Kaga idan ya siyar ma da abin ya kawo maka, kaga dole ka bashi kuɗinsa. To tsakaninka da Ubangiji Subhanahu wata'ala, mawadacin da ba shi da buƙata, ya baka dama za ka yi iya irin wannan mu'amala tsakaninka da shi, ta yadda za ka iya cewa ya Ubangiji Subhanahu wata'ala, idan ka biya mun buƙata ta iri kaza, to zan yi azumi rana kaza. Ba wai sai azumi ba, zan yi sallah rana kaza adadi kaza. Ba wai sai sallah ba, zan yi hajji. Ba sai hajji ba, zan yi umara. Ba sai umara ba, zan ciyar da miskine, zan taimaka wa mutane, zan ɗau mutane aiki, zan ba wa mutum kaza kyautar, zan ba shi kuɗi kaza. Ma'ana duk wani abu da aiki da yake rajihun, abin da ake rajih, duk abin da ake nufi da aiki rajih, duk wani aiki da yake aiki ne mai kyau, kamar ciyarwa, kamar sallah, kamar azumi, kamar wani aiki na alkhairi, kamar taimakawa mutane. Ma'ana harka ta ba da ka ba taimakawa mutane kuɗi ne ko menene, duk idan ka ga dama za ka iya zuwa kai mu'amala tsakaninka da Allah Subhanahu wa ta'ala, ka ce ya Ubangiji, ka biya mun buƙata kaza, antal ghaniyu wa ana al-faqiru wa hal yarhamul faqira illa ghani. Kai ne mawadaci, ni mabukaci. Shin An banda mabukaci, an banda mawadaci, akwai wanda zai iya biya wa matalauci mabukaci bukatarsa? Mawadaci kaɗai ke iya biya wa mabukaci bukatarsa. Mawadaci shine Allah. Ka ce Allah, idan ka biya min da wannan buƙata ɗin, to zan yi aiki na alkhairi iri kaza, zan ɗinka wa marayu kayan sallah, zan ba wa marasa shi abinci, zan ba wa marasa jari jari, zan samu wasu mutane na taimaka musu na ba su kuɗi, zan gina makaranta domin a karantar da addini, zan gina masallaci domin a bauta maka, zan gina asibiti domin a yi wa mutane marasa lafiya aiki. Duk irin wannan in ka ga dama, duk kana da iko ka samu kai wannan tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To da zarar Allah ya biya maka wannan, to wajibi ne kai ma sai ka sa. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kai ciyarwa na abin na wata ciyarwa ko wani bakance kai, to Allah ya sani. Saboda haka wannan in kai wannan bakance din, yanzu mahallin maganar mu shine bakancen azumi. A lokacin da kai wannan bakancen na cewa za ka yi azumi rana kaza, kai bakance, Allah ya biya maka buƙatar ka, ko kuma bakance ne wanda yake buɗaɗɗe ba tare da ka sharɗanta wa Allah wani abu ba, to mutuƙar kai, to wajibi ne ita wannan ranar da ka ce za ka yi wannan azumin, wajibi ne ka yi azumin, kuma bai halatta gare ka ka ƙi yin wannan azumin ba. Idan ku kai abin da ake ce masa hanthun nadhr, wato ka warware, ka saba, ai mukhalafatun nadhr, ka saba wannan bakancen naka, to sai ka yi kafara. Wannan kenan guri na farko da daga cikin guraren da yake wajaba ko yake haramta a ajiye azumi. Mun faɗi a cikinsa akwai azumin watan Ramadan, akwai kuma azumin na rana ayyananniya, sannan akwai ramuwar azumin watan Ramadana. Mutumin da ya yi bakance na cewa zai yi azumin watan Ramadana, sai mutumin da yake da akwai ana bin sa azumin watan Ramadana, sai ya zamanto cewa ya zo zai rama wannan azumin. To saboda ana gaya min lokaci da za mu tafi takaitaccen hutu, za mu dakata daga nan. In mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, a biyo mu. To masha Allahu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi muna magana akan guraren da yake ya haramta a ajiye azumi. Muka ce akwai azumi na wajibi wanda yake da ayyanannen lokaci, akwai watan Ramadana a cikinsu, akwai azumi na bakance, sannan kuma akwai ramuwar azumin watan Ramadana. Idan mutum ya zamanto cewa ya zamanto ya akwai azumin watan Ramadana a kansa, ya ɗau azumin nan sai ya wuce lokacin zawali, to idan zawali ya yi, to ya haramta a gare shi ya ajiye wannan azumi na ramuwa. Wannan kenan. Sai kuma arwala yau dai daga cikin waɗannan gurare da yake haramta a ajiye azumi shine cewa idan mutum ya yi tafiya, kun ga a can idan ba a manta ba, a cikin wuraren da yake wajibi a ajiye azumi shine muka ce lokacin da mutum ya yi tafiya amma wato kafin rana ta yi zawali, bai halatta gare shi ya ajiye azumi ba. Yanzu kuma idan mutum ya yi tafiya amma lokacin da ya yi tafiyan nan rana ta yi zawali, to ana aka ce tun da rana ta yi zawali, mashuhuri na malamai a nan suka ce to bai halatta gare shi ba, ya haramta a gare shi ya ajiye wannan azumi nasa, wajibi ne ya kammala shi duk da cewa yana cikin halin tafiya. Wala Allah muna iya cewa wannan yana daga cikin guraren da aka togace haramcin azumi a lokacin da ake halin tafiya. Kun san cewa duk inda ka ga hukunci akwai, ana iya samun togaciya a wasu guraren, a ce sai dai idan kaza ya faru ko kaza ya faru. To a nan bai halatta ga mutum ya yi azumi yana cikin halin tafiya ba.
Ɗaya kenan. Amma idan ya ɗau azuminsa bai yi tafiyan nan ba, har yana gida har sai da rana ta yi zawali sannan ya yi tafiya, to wannan kuma wajibi ne ya ci gaba da azuminsa har ya kammala shi. Wannan shine mashahuri na fatawa ta maraji'u. Sannan kuma akwai wani yanayin da shi ma bai halatta, ya haramta a ajiye azumi. Idan mutum ya shiga itikafi, kamar da muka sani, itikafi a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti shine mafi ƙarancin kwanakin da ake yi ana yin sa kwana 3 ne. Idan mutum ya cika kwana 3 yana so ya ƙara wasu kwanakin, sai ya ƙara ɗora kwana 3, sai ya ƙara ɗora kwana 3, haka zai ringa ɗora kwana 3, kwana 3, kwana 3. To saboda haka a nan idan mutum ya shiga itikafi ya yi rana ta ɗaya, itikafi kuma baya yiwuwa sai da azumi. Idan mutum ya shiga itikafi rana ta ɗaya, to kun ga zai yi azumi, domin ba a yin itikafi sai da azumi. Ɗaya kenan. Sai ya wayi gari a rana ta biyu yana azumi, yana itikafi, kun ga yana azumi. Aka ce idan har ya kai azumin nan, suna cewa to idan har mutum ya kai wannan azumin ya cika rana ta biyu, to yanzu rana ta uku ɗin can kuma wajibi ne sai ya yi azuminta. Da haka bai halatta gare shi ya ƙi yin azumin wannan rana ta uku ba. Ma'ana yanzu wajibi ne ya kammala rana ta uku. Saboda haka asalin itikafi mustahabbi ne, ana so a yi shi a kowace rana a ranakun shekara, ko a kowaɗanne kwanaki a kwanakin shekara, illa iyaka banda ranakun da za su riski mutum yana azumi alhalin waɗannan ranakun haramun ne a yi azumi, ba a azumi, kamar ranar idi na ƙaramar sallah ko na babbar sallah misali. To idan mutum yana itikafin nan na mustahabbi, in yi rana ta ɗaya da azuminta kun ga mustahabbi ne, in yi rana ta biyu da azuminta mustahabbi ne, in ya gama rana ta biyun nan to kuma rana ta uku yanzu ta zama wajibi sai ya kammala ta. To wannan azumin tun da itikafin sai da azumi, to bai halatta a gare shi ya ƙi yin wannan azumi ba. Wannan ɗaya kenan shi ma daga guraren da yake haramta a ajiye azumi. To yanzu mun kammala da bayani akan guraren da yake haramta a ajiye azumi. Akwai kuma guraren da yake makruhi ne. Ma'ana makruhi shine idan mutum ya ajiye azumin bai laifi ba, amma an fi son kada ya ajiye wannan azumin. Da zai ki ajiyewa da ya fi, amma kuma in ya ajiye bai yi laifi ba. Ina ne waɗannan guraren? Shine mutumin da yake azumi na mustahabbi, kamar yadda yake a cikin na'am, wuraren da yake makaruhi. Na'am, mutumin da yake azumi na mustahabbi a shari'a shine ko da wane lokaci in ka ga dama ka fasa yin azumin shi kenan. Misali, da mutum zai wayi gari da nufin cewa yau yana yin azumi, shi kenan yana ta yana ta yana ta yana ta, kafin rana ta yi zawali kawai sai ya jefa cikinsa yana ta masa ƙulul, yana ta jin yunwa. Aka ce to in ya ga dama zai iya fasa yin azumin, ai ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Ko kuma a bayan rana ta yi zawali ma in ya ga dama ya ci cewa ba zai iya ci gaba da azumin nan ba, zai iya ajiye azumin. Amma a nan sai aka ce to idan ka ɗau azumin nan na mustahabbi har rana ta yi zawali, to abin da ake so shine bai an fi so, ba a so, makaruhi ne, ba a so bayan ka tashi da azumi na mustahabbi rana har ka haƙura har azahar ta yi, aka ce to an ba a son ka ajiye wannan azumin. Duk da fa in ka ajiye fa ba haramci, in ka ajiye ya ajiyu, amma ba a son ka ajiye ɗin, ka ci gaba ɗin ya fi. Wannan kenan. Saboda haka muna da guri guda ɗaya da yake ana so, wato makaruhi ne a ajiye azumi. Akwai kuma guraren da yake mustahabbi ne a ajiye azumi. Mun ji na wajibi, mun ji na wato haram, Mun yi na makaruh, yanzu za mu zo guraren da yake ma mustahabbi ne, ana so ne ma mutum ya ajiye azumi. Kamar ina da ina? Shi kenan, mutumin da yake azumi na nafila, azumi na mustahabbi, shi kenan sai ya sauka a gurin wani, ya zamanto cewa ya zama zaifan, asbaha zaifan inda mu'min, ya zama baƙo a gurin wani mumini. Kana yin azumi, ka ziyarci wani bawan Allah daga cikin muminai, da ka ziyarce shi baka ba shi labarin kana azumi ba, aka ce baka gaya masa cewa fa ni azumi nake ba, sai ya zamanto shi kuma ya ga baƙo, don ya samu ladan baƙo. Ba ya ce wai baƙonka annabinka, don ya samu lada, don ya zama ya karrama baƙo. Girmama baƙo da karrama baƙo ai abu ne wanda yake musulunci ya zo mana da shi, ko mu ce musulunci ya ƙarfafe mu a kansa. Akwai dalilai da yawa da suke nuna muhimmancin girmama baƙo da karrama baƙo da hidimtawa baƙo. Kai, a harka ta zakar da kai har cewa aka yi baƙo ma fa ya zama iyalinka. Baƙo, kun ga kenan darajar baƙo kenan tana da yawa. To shi kenan, da ka sauka baƙo kana a wajen mumini da rana, tun da ba watan Ramadana ba ne, azumi kake na nafila, a irin ɗan Alhamis ɗin nan ne ko ɗan Litinin Litinin ne kake, ko wata rana ce daga cikin ranaku waɗanda yake ana so a yi azumi, sai kai azumin nan, ka sauka gurinsa, shi bai san kana azumi ba, yana cikin rawar jikin zai samu ladan baƙo, ya zo ya ajiye maka, kawo maka abinci. To a sannan sai aka ce mustahabbi ne ka ci wannan abincin. Eh, mustahabbi ne, so ake ka ci, ana so ka ci abincin. In ka ci abincin ba tare da kada ka ce masa ma azumi nake, an fi so ma kada ka ma ce a azumi nake, yana ka ci dan Allah kana azumi nake. A Allah ya ci da kai azumin ba dan lada kake ba. To ka yi azumin nafilan nan, ka zo gurin mumini ya kawo maka abinci, ka ci abincin ka samu lada, shi ma ya ci abincin ya samu lada. Duk da cewa fa in ka ci abincin ba azumin, amma kuma fa ka samu lada, ya samu lada, an sada samun zumunci da farantawa tsakanin mumini da mumini. Wannan guri kenan da yake mustahabbi ne a ajiye azumi. Akwai kuma gurin da yake aka ce mubah, ya halatta, ibaha ne, ibahatul iftar, wato gurin da yake an halatta wa mutum ya zama ya ajiye azumi. Waɗanne gurare ne? Shine wannan wanda ya kasance yana azumin ramuwa na watan Ramadana kafin rana ta yi zawali, kafin azahar. Ya ɗau azumin watan Ramadan, ana bin sa azumin watan Ramadana, bayan sallah sai ya zaɓi wata rana zai fara rama azumin nan. Ya ɗau azumin nan, rana ba ta yi zawali ba, sai ji kai wannan yanayi da ake ciki da zafin nan ya kamata ya bari, ba yanzu zai rama ba, sai wani lokaci in an zo irin damuna damunan nan ko lokacin sanyi sanyin nan ya rama. To shi ko kuma dai kawai ya ji ba zai iya kammala wannan azumin ba yau ɗin nan, jikin nasa dai sai a hankali, ko kuma yau ya waye gari yana jin wata yunwa ta musamman, ko kuma dai ya ci a kawai fa wani tudu wani gangare, ba zai iya ci gaba da azumin nan ba. To ya samu, ya halatta gare shi ya ci gaba tun da rana ba ta yi zawali ba, kuma ya halatta gare shi ya ajiye azumin. Amma da rana ta yi zawali, mun koma wancan hukunci na farko inda ya haramta a ajiye azumi. Sai kuma guri na gaba inda yake yana wato mubahi ne, wato ibaha ce, ya halatta ga mutum ya ajiye azuminsa, shine mutumin da yake yin azumi na mustahabbi amma kafin rana ta yi zawali. Ai mun faɗa, idan rana ta yi zawali mutum yana azumin mustahabbi, to makaruhi ne ya ajiye azumi. Amma idan rana ba ta yi zawali ba kuma mubaha ne, ma'ana ya samu in ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama ya ajiye, da uzuri ba uzuri, ba shi da wata mushkila a nan. Waɗannan gurare kenan daga cikin gurare a taƙaice waɗanda ko dai ya zama haramun a ajiye azumi, ko dai ya zama wajibi a ajiye azumi, ko ya zama mustahabbi ko makaruhi ko mubah. Mun yi bayanin su baki ɗaya. Akwai kuma wasu mas'aloli da shi ma duk suna daga cikin waɗannan tawabi na dai mas'alan nan da muke tattaunawa a kan wato ainihin shi dai wato yin azumi ɗin nan, yaushe ne za a yi, yaushe ne za a ajiye. Daga cikin waɗannan guraren akwai guraren da ake cewa as-sawmu ma'a wujudid darar, yin azumi tare da cewa akwai darar, akwai cutuwa ga shi wanda yake yin wannan azumin. Idan mutum ya ce zai wannan azumin, to zai zamanto azumin nan ya cutu saboda yin wannan azumin. Waɗannan guraren kuwa gurare ne kamar haka. Daga cikin guraren da aka ce idan ka samu yin azumin ka zai zama ka cutu, to bai halatta kai wannan azumin ba. Bari in karanto asalin ƙa'idar. Shine aka ce duk wanda ya san cewa azumi ba zai cutar da shi ba, to yana wajaba a gare shi a yi azumi. Ma'ana, idan watan Ramadana ya kama, kowane kwana, kowane wuni daga cikin wuninnuka na watan Ramadana, mutumin da ya san cewa azumi ba zai cutar da shi da komai ba, to bai halatta gare shi ya ƙi yin azumi ba, wajibi ne gare shi ya azumi. Kun ji ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, duk wanda yake da yaƙinin cewa yanzu azumi zai cutar da shi, duk wanda ya san cewa in ya azumci rana daga cikin wannan ranaku na Ramadana gaba ɗaya ne ko wasu kwanakin ne banda wasu zai cutar da shi, to wajibi ne ya ajiye wannan azumi. A fiƙo na makarantar Ahlul Baiti shine muka faɗa. Shi fa addinin nan ya ginu akan ba a ce ga ayyukan ibadan nan shikenan kowane aikin ibada ko ta mutu ko ta rai sai ka yi shi ba. In aka ce sallah, ka ce ko ta mutu ko ta rai sai ka yi sallan nan. In aka ce azumi, ko ta mutu ko ta rai sai ka yi azumi. In aka ce zakka, ko ta mutu ko ta rai. In aka ce hajji, alhalala ba haka addini yake ba. Addinin nan addini ne na rayuwa. Addinin nan addini ne na salam, aminci. Addinin nan addini ne na amin, na samun security a rayuwar mutum. Saboda haka in ka ɗauko mas'aloli daban-daban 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 daban na cikin addinin nan, sai ka ga cewa duk wuraren da yake akwai darar, to ana ɗaukewa mutum hukuncin. Shi isa muke da wata ƙa'ida a cikin fiqhu, a cikin alƙawaidul fiqhiyya, ƙa'idatu la darar, shine nafiyul hukumi darari. Duk wani hukunci da zai zama natijarsa ya jefa bawa cikin darar, cutuwa, to wannan hukuncin an ɗauke masa shi, babu wannan hukuncin. Daga cikin misalsali na ba da misali wannan abin da muke magana a kansa, azumi. Azumi, yayin da misali mutum ya tabbata cewa in zan yi azumin nan, in na tashi da azumin nan, to fa hakikatan zan cutu. Cutuwa aka ce kamar yaya? Shine yadda insha Allahu a nan gaba za mu yi bayanin gwargwadon ita wannan cutuwa ɗin wacce za ta sa ka ajiye azumi. Saboda ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, to za mu dakata a nan. In mun dawo za a buɗe layi. Idan aka buɗe layi, sai ku ba da gudunmuwa ta kira ne ko kuma ainihin aiko da saƙo ne ta hanyar WhatsApp ne ko kuma ta hanyar SMS. Kafin wannan lokaci, 'yan waɗannan sakunkuna da za mu tafi hutu, sai a kasance tare da mu. To, masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Wannan lokaci ne da aka buɗe layi domin kira a ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, tambaya ce ko neman ƙarin bayani ko kuma wani abu daban. Don haka akwai namba da muka saba karantawa, wanda ita wannan namba ita ce ake samun mu ta fuskar wato kira kai tsaye kenan, wadda wannan namba ita ce 07020907171, wato 070 20 907171. Wannan ita ce namba da za a iya kiran mu kai tsaye ga waɗanda suke cikin Najeriya. Wanda suke wajen Najeriya kuma za su sanya code na Najeriya +234 7020907171. Wannan ita ce namba waɗanda suke wajen Najeriya za su iya kiran mu da ita. Hakanan akwai kuma, to an ce mana akwai wani akan layi. Na'am. Salamu alaikum. To namba ɗin ta katse. Na'am. Hakanan akwai namba wacce za a turo mana saƙo na WhatsApp kenan. Ita wannan, na'am. Salamu alaikum. To barka dai, da wa muke magana? To kamar sautin haka ba shi da kyau, ba mu fahimci abin da ake faɗa ba. Na'am. To ko za a ɗan matsa daga inda ake, wala Allah babu network mai ƙarfi a wurin da ake, ko za a ɗan gusa kaɗan sai ya zama na mun iya jin ku, ko kuma a sake kira. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To an kira mu amma kamar ana jin mu ta TV ne, idan da za a ji mu ta waya zai fi. Salamu alaikum. Assalamu. To barka dai, da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Kana magana da Alhaji Sabiu.
Na'am.
Da ke Rano.
To Alhaji Sabiu, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
A lafiya, alhamdulillah malam.
To masha Allah, barkan mu dai.
Madalla, madalla.
To madalla.
Yawa malam, na taɓa tambaya akan kumusi.
Na'am.
Yawa. To shine malam nake so a ƙarin wani ƙarin bayani.
To wane irin bayani ake so?
Yawa, shin kamar mu manoma ne malam.
Na'am.
To shin shi ma kayan noma ana fitar da kumusi?
Na'am, ƙwarai da gaske. Kayan noma idan muka cire, ai mun raba kaman faɗi kayan noma, muka ce kayan noma sun kasu zuwa kaso biyu. Akwai kayan noma waɗanda nassi ya zo cewa ana fitar musu da zakka ne. Shine abin da ya shafi, in mun ɗauki noma har da kiwo a ciki, sai mu ce abin da ya shafi alkama da sha'ir da dabino da inibi. Waɗannan a kayan noma su kaɗai ake fitarwa da zakka. In mun ɗauka kiwo ma a matsayin noma, sai mu ce to da kiwon raƙuma da shanu da awakai da tumakai, su ma waɗannan ana fitar musu da menene? Ana fitar musu da zakka. Amma banda waɗannan abubuwan, da abin da mutum ya kiwata ya zamanto cewa ya samu kiwatawa ne ya samu alkhairi, ko kuma ya noma, to wannan abin ba zakka za a fitar masa ba, za a fitar masa da kumasi ne. Kamar yaya? Yanzu kai ne ka noma masara, ko ka noma dawa, ko ka noma shinkafa, wake da dai sauran abubuwan noma. Da ka noma wannan abin sai ka kawo gida, sai ya zamanto cewa ana ci a gida. Idan shekara ta yi ba a cinye ba, to shi kenan in shekara ta cika abin da ya ragu sai a fitar masa da kumasi. In kuma an cinye shi kenan babu matsala, ba kumasi kenan. In kuma dan sana'a kai shi ma noman ka yi shi dan sana'a ne, da kai noman nan ka samu amfanin noman nan, ka samu amfanin, to shi kenan sai ya zamanto ka siyar ka samu riba. Bayan ka fitar da asalin jarin da ka zuba, an ce jarin da aka zuba a cikin noma ya ƙunshi kenan da taki da iri da kuɗin manoma da masu akwa da duk dai abubuwan da ya ƙunshi wannan duk aka fitar, sai ya zama na ga riba ta samu. Riban nan sai ya zama na har shekara ta cika ba a kashe ta ba, to zai zamanto cewa an fitar mata da khumasi. Wannan a taƙaice kenan.
Na'am.
Na'am.
Na'am, na'am malam. To shi wato idan na ƙara fahimta kenan shine ko da ba wayancan abubuwan da aka ware aka ce fitar mata zakka ba, duk abin da aka noma.
Na'am. Na'am.
To in dai kamar yadda ka faɗa, in dai an cire riba.
Na'am.
In dai an cire uwar kuɗi kenan, to ma'ana wannan riba tashi ta shekara.
Na'am.
Za a fitar mata.
Na'am, khumasi kenan, na'am. Yawwa.
Na'am, na'am.
To, masha Allah.
Yawa, to da Allah malam, muna so a turo mana lamba ta wannan lambar tawa wacce za mu dinga turo wannan kumusin, tunda dai kaga mu nan gaskiya na ji kamar kun ce ai shi ma akwai wanda ya kamata a ba.
Haka ne, ita wannan lambar da kai kira za ka iya saboda ita lambar yanzu ba za a iya gane ta ba, lambobi ne da yawa suke shigowa. Saboda haka sai dai ka yi turo ta SMS ko kuma ita lambar Alwilaya da ake magana ta WhatsApp, wacce zan karanta maka ita yanzu in kana ji. Lambar Alwilaya ita ce a +9H 102527005. An ka turo saƙo ta WhatsApp, insha Allah voice ne ko kuma abin da ya shafi text message, to zai zama an kai magana, to sai a gaya maka yadda za a yi insha Allah. Na'am.
Wannan gaskiya ne. To wannan number ita zan sa hin duba ta WhatsApp da ka faɗa?
Yawwa. In kuma wacce kake magana ne nan, sai dai ka turo text message insha Allah, ko kuma bayan shiri kai kira ya zama an ƙara magana da kai. Na'am.
To ai ko malam, wallahi jiya na gwada wannan number amma ba lokacin da ake gabatar da wannan program ɗin ba, to kuma sai wata mace ta ɗauka.
Eh, gaskiya ne. To ikon Allah, da yawa wani lokacin in dai bayan program ne gaskiya, ita wannan ɗin in ka yi kira daman ana amsa kira ne lokacin da ake program da ita. Amma dai waccan ɗin da na karanto maka, ita wannan ɗin ko dai ka turo text message ko kuma wadda na karanta maka ka turo SM, ka turo text message ta WhatsApp ɗinta ko kuma ka turo voice, insha Allahu za ka ga amsa. Na'am.
To masha Allah, sai dai ina ga sa wace ka karanto min, dan tunda wannan gaskiya da na kira sai na ji wata mace ta ɗauka ta ce min ma tana Madina.
To ikon Allah, to ina jin an yi mistake ɗin, an yi wrong number aka shigar. Amma ita wannan ba a Madina take ba, kuma ba ta kaiwa ga hannun mata.
Wallahi. Kuma wallahi malam, wannan din ce kaga yanzu ma ko canza ban ba da ka karanto ita din ce dai da na kira ita kuma na kira yanzu ta higa.
Allah. To Allah sarki, to ba mu san abin da ke cikin lamarin ba. Allah ya sa mu dace.
Wannan gaskiya ne.
To babu laifi.
Yawa malam, sai tambaya ta biyu.
To Allah ya sa mun sani.
Yawa, yaro ne wadda azumi bai wajaba kan shi ba, to sai ya ɗauka.
Na'am.
To kuma sai ya manta ya sha ruwa. To shin zai ci gaba da cin abincinsa ne ko kuwa?
To a babin bai halatta gare bai wajaba gare shi ɗin nan ba, in ya ga dama zai iya ci gaba da cin abincinsa, in kuma ya ga dama zai iya ci gaba ya ɗora, tunda babi ne na training yake na ya iya azumin. Na'am.
Na'am, na'am. Wannan gaskiya ne.
To babu laifi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin. Masha Allah. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
To barka da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad daga jihar Bauchi.
To Malam Muhammad daga jihar Bauchi, da fatan kuna lafiya.
Ƙaramar hukumar Darazo.
To masha Allah, barka da Malam Muhammad daga Darazo.
Yawwa.
To kamar wayan Malam Muhammad ta katse kenan, bai sami isar da saƙon da zai isar ba. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
To barka da wa muke magana?
Karamakallahu, kana magana da Aminu Lahadin Makole.
To Malam Aminu Lahadin Makole a Kano kenan?
Yawwa eh.
To masha Allahu. Na.
Barka da aiki, barka da wannan lokaci.
To barka da fatan kuna lafiya.
Lafiya alhamdulillah, ƙoƙarin ku ya ibada.
To alhamdulillah. Na'am.
Madalla. Akaramakallahu, tambaya ce da ni.
Na'am.
Yawwa, tambayar tawa ita ce nan, kamar mutum ya ɗau azumi. Kamar mutum yana da tafiya.
Na'am.
Tafiyar tashi kuma an ce in ta yi dogon zango, kamar misali daga Kano zuwa Abuja ko abin da ya can gaba haka, ana da buƙatar ya ajiye azumi, ba sai ya azumi ba.
Na'am.
Na'am, to kuma shine zai yi wannan tafiyar, ya in zai tafi zai ci abinci ne daga gida ko a'a sai ya tafi ya je hanya zai ci abincin nashi?
To idan mutum zai yi tafiya, ma dama yana gida, to ba sunansa matafiyi ba, sunansa mai niyyar tafiya amma bai tafiya ba. Yaushe ne a shari'a ake la'akari da shi a matsayin matafiyi? Kuma ko al'ada ma a ranka ka ƙudurta, ka ɗaure jaka ka ajiye, kana so ka yi tafiya, matuƙar ba ka yi tafiyan nan ba, ba sunanka matafiyi ba. Haka ne ko? Har sai lokacin da ka tashi Ka fita da ka tafi kai tafiyan nan, to a shari'a idan ka fita daga cikin gari ka bar garinku, ya zamanto tsakaninka da garinku yanzu ka yi nisan da inda ba a sa sifika ba, mutum da zai buɗe baki haukan hasumiya kwala kiran sallah, ba za ka jiwo kiran sallah ba saboda ka yi nesa daga garin. Ko kuma a ce ai tun muƙaddara ka fita daga cikin gari, falalan fili ne kana hango cikin garin, tun kana hangowa za ka ga kuma ka daina hango katanga misali ta garin inda da akwai katanga, haka ne ko? Ko gidaje na garin za ka daina hangowa ko? To aka ce to idan nisan ka da garin ya kai wannan gwargwadon da idan ka baya iya hango garin, to wannan ne ake ce masa haddu tarakhus, gurin da in ka kai to yanzu shine ka zama cikakken matafiyi a nan gurin. Daga nan wajibi ne ka ajiye azumi, sannan kuma in sallah ta kama ka za ka yi sallah kasuru. Wannan shine, daga nan kuma har ka je hukuncin yana nan. Na'am. To, ala ayi halin in malam yana ji na, wasu guraren mun gani an zo a cikin gari, a wajen gari gwamnati ta yi wani aiki saboda musulmi, sai a tafi daidai wannan tsahon da aka faɗa, sai ka ga an rubuta wa mutane, an kafe wani allo haka, an rubuta haddu tarakhus. To, Wa alaikum salam, ana ta ko wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ɗazu na kira ya yanke kuma.
To haka aka yi. Na'am.
Malam, tambaya nake da shi.
To na'am, bismillah. Sai dai sunan ya da yake waɗanda suka kakkatse ɗin.
Mutum ne ana bin sa azumi.
To na'am.
Sai kuma bai da lafiya.
Na'am.
Har wani ya zo ya ƙara tarar da shi.
Me yasa aka biyo shi azumin?
Rashin lafiya ne.
Ma'ana kamar bara ba shi da lafiya bai azumi ba, bai warke ba har wani azumin ya zo ya tarar da shi.
Har wani ya ƙara zuwa.
Na'am, ita ce tambayar.
To menene hukuncinsa?
Yauwa, to a nan hukuncinsa shine wannan azumin na bara ya faɗi daga kansa, ba wajibi ne sai ya rama ba. Amma kuma zai ciyar. Zai ciyar. Ciyarwar da zai shine za a ba da abinci mudannabi guda ɗaya ga kowace rana. Idan kwana azumin kwana 30 aka yi, bai yi azumin kwana 30 ɗin nan ba, wannan yake nuna zai ba da mudannabi 30. Idan kuma azumi idan wasu kwanaki ne, zai lissafa dai adadin kwanakin da bai ba, zai ba da kowace rana mudannabi guda ɗaya. Yauwa, ina fata an gane. Na'am.
Zai iya ciyarwa a cikin Ramadan ɗin ko kuma?
Eh, daman a lokacin nan da bai azumin ba, a lokacin zai iya ba da na duk ranar da bai ba. Duk ranar da bai ba zai iya bayarwa cikin wannan wata din.
To shikenan, masha Allah.
To masha Allah, Allah ya taimaka. To madalla, muna godiya. Na'am. To akwai wanda ma ya yi tambaya, kusan tambayar ban sani ba shi ne ya kira kuma dan dai tambayar ta zama alayi halin dai ko shi ne ya kira ko shi ba shi ne ya kira ba, to shi kenan tambaya da amsar mun ba da ita akan abin da ya shafi wannan haddu tarakwas. Wannan kuma yana tambaya yana cewa ni na san hukuncin cewa wanda yake halin tafiya zai yi sallah ƙasuru. To ni kuma ina cikin halin tafiya sai na yi sallah cikakkiya, sai na manta da yanayin ina cikin halin tafiya, ma'ana da na tashi yin sallar sai na kuskure, sai na yi sallah cikakkiya maimakon ne sallah kasuru. Yanzu mai hukunci? To a nan amsar wannan tambayar ita ce shi ne lokacin da ka yi sallan nan ka tuna cewa fa yanzu sallar ka cikakkiya kai maimakon kasuru. Na'am. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana? To kamar yanzu kamar wayar ta yanke kenan. To a taƙaice wannan amsar tambaya da muke bayarwa shine lokacin da kai tuna ɗin nan cewa fa ashe fa maimakon ka yi sallah kasuru sallar ka cikakkiya kai, To shine aka ce idan kana ciki lokacin sallah bai fita ba, ma'ana bayan rana ta yi zawali kana cikin halin tafiya, sai kai sallah azahar da la'asar raka'a hurhudu maimakon raka'a biyu biyu, kuma lokacin da ka tuna magariba ba ta yi ba, kaga kenan lokacin sallar yana nan, tunda lokacin sallah yana idan ya fara daga zawali yana zarcewa har lokacin da rana za ta faɗi. Na'am, salamu alaikum. To da wa muke? Wa alaikum salam, da wa muke magana? Na'am.
Muna magana da Yahaya Tela Malam Madori, jihar Jigawa State.
To Malam Yahaya Tela, da fatan kuna lafiya. To na'am, menene tambaya ka?
Hello?
Na'am, muna jin ka Malam Yahaya. Wa alaikum salam Malam Yahaya, muna jin ka. Idan kana jin mu ka ci gaba da magana.
Na'am. Ina kallon Malam Ibrahim Abdallah da kuma mun san biyu mun kai wajen shekaru ne, ina so mu yi magana da su kuma ban samu magana da su.
To ikon Allah, yau Allah ya
Da fatan ina gaida malam.
To ina amsawa almajiri.
Da fatan dai ina gaida malam da kuma ina kallon sa, ina ko da wani lokaci duk shirin da kuke ina kallon ku.
To masha Allah.
Matsala.
Na.
Ba ma samun mu yi magana wallahi.
Allahu akbar. To
kuma yanzu ma magana ta ku ba na jin ka sosai saboda ciccirewa take.
To ikon Allah, ni kuma ina jin ka Ikon Allah, ni ina jin ka sosai gaskiya.
Ba na jin maganar malam. Amma dai ina fatan alkhairi kafin in samu layin yayi daidai.
To babu
laifi. Insha Allah da malam kuma ina ma fata na alkhairi.
To babu Ilahi amin.
Allah ya kara ilimi mai albarka. Allah kuma ya taimake mu gaba. Allah kuma ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne.
Ilahi amin.
Assalamu alaikum.
To masha Allah. To wannan dai ni ina jin kamalan hakikatan, kuma hadisi yana gaya mana duk wanda ya nuna maka ƙauna kai ma ka nuna masa ƙauna hakikatan. Duk wanda suke nuna mana ƙauna, to mu ma fa hakikatan a cikin zuciyarmu muna ƙaunar su. Muna fatan da mu da ku baki dai Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa, kuma dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya san su, Allah ta'ala ya biya mana waɗannan bukatu saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To ina ba da amsa ne ta tambayar wancan cewa wanda maimakon ya yi sallah kasur yana halin tafiya sai ya cikakkiyar sallah, to idan lokacin sallar ya yi saura, ma'ana lokacin sallah azahar da la'asar idan rana ta yi zawali yana farawa har sai rana ta faɗi, to idan lokacin da ya tuna cewa sallar nan cikakkiya ya yi rana ba ta faɗi ba, to shi kenan a nan wajibi ne ya sake ita wannan sallar ya yi ta kasuru. In kuma wannan lokacin rana ta faɗi ne, to wana lokacin sallah ya fita, to a nan shi kenan ba matsala, sallarsa ta yi. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To kamar baya jin mu ko kuma ya ita. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke magana?
Sa'adatu.
To Malama Sa'adatu, barka dai. Na'am, bismillah. To wayan Malama Sa'adatu ita ma da alamu ta katse kenan, sai a ci gaba da jarabawa in Allah ya so ya yarda za a iya samun mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda dai nake karanto ita namba da ake kira a shi wannan shiri, ita ce +234 70 20 907171. Wannan ita ce a turance kenan, da wasu kuma mun ce alamar tarawa kenan +234 7020907171. Wannan ita ce za a neme mu da ita, ko ma daga cikin Najeriya kasa a haka, ko ma wajen Najeriya kasa haka, duk za ta shigo insha Allahu ta'ala. Na'am, sai kuma namba da ake turo da saƙonni. Waɗannan saƙonni ɗin ta WhatsApp ne ko kuma na voice ne ko kuma rubutu ne aka yo, sai a rubuta +98 102527005, wato alamar tara kenan plus 98 102570005. Wannan ita ce namba da za a turo da saƙo ta WhatsApp ko.
Na rubutu ko na voice, ko ma a kira mu kai tsaye ta ita ta shi wannan WhatsApp ɗin. Akwai tambayoyi kamar yadda muka faɗa, mutane daban-daban sun turo waɗannan tambayoyi. To akwai wata tambaya ma da yake cewa, na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Gawata malam.
To barka.
Kuna magana da Abdullahi ne, da Abdullahi daga Azare.
To Malam Abdullahi daga Azare, barka dai.
Yawa malam. Gawata malam, na kasance ina ciwon kafa ne.
To.
To kafar ruwa take yi, amma ya halatta mutum ya sha azumi?
Kafar me take yi?
Ciwo na ji, to kafar sai take ruwa kuma ta ƙi warkewa saboda yanayin ciwo. Kafar ta ƙi warkewa to.
To shi yin azumin yana sa ma kafar ta ringa ciwo ne ko ta ringa raɗaɗi, ko kuma yin azumin yana na to
Wai dama saboda yanayin shan magani ne.
Ma'ana idan shi shan maganin ya zamanto cewa dole ne sai ya biyo ya haɗa da wuni, kuma ya zamanto cewa rashin shan maganin nan zai iya sa ciwon ya ƙi warkewa, ko ya sa ciwon nan ya ringa maka raɗaɗi, ko ya sa ciwon nan ya ringa maka dai ya zama cewa ya yi jinkiri wajen warkewa, to a nan ba za ka yi azumi ba, bai halatta ka yi azumi ba ma. Amma ka yi azumin bai yi ba, sai ka ajiye azumin. Idan ka warke kafin shekara mai zuwa, muna fatan Allah ya baka lafiya don arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya yi maka, ya yi wa al'ummar musulmi. Idan ka warke to kuma sai ka rama kafin wata shekarar. In kuma har la samaha Allah, ba ma fatan haka, abin ya kai har wata shekara bai warke ba, to azumin bana ya faɗi. Amma muna fatan Allah ya warkar da kai da gaggawa saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha.
Shi kenan malam, na gode.
Na'am, na'am, to insha Allah. To masha To madalla, muna godiya sosai, masha Allah.
Shi kenan malam, na gode.
Na'am, to ana tunatar da ni cewa azumin nan kuma akwai ragowar waccan amsar ma. Azumin nan kamar da na faɗa, idan muna fatan Allah ya baka lafiya kafin shekara mai zuwa ka warke, in kuma baka warke ba, Allah ya kiyaye, to shi kenan wannan azumin na bana ya faɗi daga kanka, amma kuma za ka ba da fidiya. Shine duk ranar da baka yi azumi ba, kama da mudannabi guda ɗaya. Shi kuma ragowar waccan amsa da na faɗa wancan bawan Allah da ya ce ya yi azumi, ya yi sallah cikakkiya a maimakon ya yi wato a kasuru, sallah kasuru. To a nan da na faɗa, fatawar wasu maraji'u ɗin ne suka faɗi cewa idan kamar misali su Imamu Khomeini da su Ayatollah Zanjani da sauransu suka ce ai idan mutum ya haka to shi kenan, in dai a cikin lokaci ne to ya rama, in kuma wajen lokaci ne, lokaci ya fita, to shi kenan a nan babu komai a kansa. Amma akwai malaman da suka yi ihtiyadi na wajibi, suka ce wato mutum sai ya rama sallar ko da a wajen lokaci ne. Daga ciki akwai Sayyid Qaid, akwai Ayatollah Makarim da akwai Ayatollah Bajaj, waɗanda suka ce bisa ihtiyadi na wajibi ita wannan sallar da ka manta ka yi ta cikakkiya maimakon kasuru, to shi kenan idan cikin lokaci ne za ka rama wannan fatuwan, to idan kuma wajen lokaci ne za ka rama shi bisa ihtiyadi na wajibi. Na'am. To saboda haka, na'am, akwai wata tambaya ɗin ma a nan, shi ma mai tambayar yana cewa, na'am, mai tambayar yana cewa, salamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Da Allah, ni ce ya zamanto ina shayarwa amma kuma ba zan iya yin azumi ba. To kafin nan ma da nake da ciki ban iya yin azumi ba. To yanzu menene ya hau kaina? To kusan mun yi dogon bayani akan wannan mas'ala ɗin ji a shirin da ya gabata kenan, inda ma za a duba wannan shirin da ya gabata da zai amfana. Amma duk da haka, to shi kenan, ita matar da ya zamanto ta ajiye azumi sama saboda tana da juna biyu ko kuma saboda tana shayarwa, Muka raba abin guda biyu, saboda me ta ajiye wannan azumin? Saboda ita ce ba ta da lafiya, in ta yi azumin yana cutar da ita azumin. To in dai saboda kanta ne, aka ce za ta ajiye wannan azumi, za ta rama, amma ba fidiya. Amma idan a'a, ai saboda ɗanta ne, ita ba ta da matsala in ta yi azumin, amma ɗan cikin ko ɗan da take shayarwa zai fuskanci matsala, akwai matsala a tare da shi, to shi kenan za ta ajiye azumin, amma kuma za ta ba da fidiya. Fidiyan nan shine mudannabi guda ɗaya, kuma muna faɗa abin da ake gwargwaje mudannabi. Ko da yake mutanen mu yawanci ba su fiya lissafi da harkar kilo ɗin nan ba, a ce sikeli. Za ka ga wasu guraren komai za ka siya sai ka ga da yawan abubuwa sai an auna a sikeli. Amma yawancin mutanen mu wani ma in ka je siyo abu kawai zai ɗaɗɗebo ko kuma ya kamfato da hannu ya zuba da sauransu. Wasu guraren kuma sukan auna da gwangwani. Amma da za a samu harkar sikelin nan fa, da za ta taimaka sosai wajen fahimtar ma wasu abubuwa na shari'a ɗin nan, duk zai taimaka. Daga an ce maka ai kilogram kaza ne ko gram kaza ne, shikenan. To ala ayyi halin, gram ɗin da ake aunawa da shi shine gram 750, shine mudannabi guda ɗaya, sai a fitar. Na'am, akwai wani ma mai tambaya ɗin a nan yana ce mana, na'am, yana cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Ni ce Hajiya Maryam. Da Allah ina da yarinya, yarinyar nan yanzu shekarar ta bata kai 10 ba, amma shekara ta wuce shekara 9. Na ji kun ce idan yarinya ta cika shekara 9 to shi kenan yanzu ta zama hukunci ya hau kanta. Ita kuma wannan yarinyar ƙarama ce, ba ta iya azumi." To, a nan fatawar malamai abin da suke faɗa shine, kamar yanzu in muka ɗauki fatawar Ayatullahi Makarim, yana cewa matuƙar yarinya ya zamanto ta shekara 9, kuma bisa al'ada za mu ga akwai bambance-bambance. Wani lokacin yarinya 'yar shekara 9, ko dai yanayin irin familin su ƙaramin jiki ke da su, za mu gan cewa an kakanta ba za ka ce ta yi shekara 9 ba. Ko kuma don a'a, dama abin da genetic ne, ko wala Allah al'ada ɗabi'ar mutanen so halittar irin mutanen haka take, ba mai girma ba ce, ko kuma ita akan kanta ita ba ta da girman jiki. Muhimmi shine wannan da ta shekara 9 dai ba ta da, tana da raunin da ba za ta iya yin azumin nan ba. Ce to bai waje ba, kada ta yi azumin, bai halatta ba ma ta yi azumin a daidai wannan lokacin da ba za ta iya ba. Saboda haka haje ba za ta yi azumi ba. Amma issue ɗin shine yanzu idan ba ta yi azumin ba daga baya ya za a yi, za ta rama ko ba za ta rama ba? To akwai fa wasu malaman da suka ce kamar Ayatollah Makarim. Me yasa na kawo fatawar Ayatollah Makarim a nan? Saboda fatuwan yayi magana ba ihtiyadi ba. Shine yake cewa idan ya zama ba ta iya yin azumi bara ba, sakamakon da ta shekara 9 ɗin, ai ba an ce dan mace ta shekara 9 shekarunta ta kai sinnu taklif, kuma shi kenan yanzu duk irin aikin da babarta za ta yi za ta iya yi ba. Ba haka ba ne. A sannan ai tukuna halittar ma har yanzu ta yarinta ce, ta yara ce, ko sai a hankali a hankali jikin yake girma, yake girma, zuwa wasu 'yan lokaci sha kaza, 14, 15, 16, wataƙila sai ga wataƙila jikin ya yi ƙarfi. Ba kuma ina cewa sai kar ta yi azumi ba sai 14, 15, 16, a'a, daidai gwargwadon da ta samu ƙarfin jikin da za ta iya yin azumin nan. Idan da ta ce ba ta iya yin azumin nan da watan azumi ba, amma bayan sallah sai wani yanayi ya sa za ta iya yin azumi, sai ta yi, babu matsala. Idan kuma gaba ɗaya ba za ta iya yin wannan azumin ba, Ayatollah Makarim yake cewa in ba ta iya ba, ba sai ta rama ba. Ita ma kamar yadda aka faɗa a kan tsoho wanda yake da tsanani in zai azumi ya ce to, ko kuma kamar yadda muka faɗi hukuncin yanzu macen da take da juna biyu ta ajiye azumi saboda ɗanta, ce to shi ma ita ma za a ba da ainihin fidiya ta duk ranar da ba ta yi azumi ba. Wannan kenan. Nan kuma wannan fatawa kenan ta Ayatullahi Makarim. Shi kuma fatawa ta Sayyid Qa'id ita ce cewa Wannan azumin da ba ta yi ba shine za ta rama duk lokacin da ta samu ƙarfin jiki da za ta iya rama wannan azumin. Amma fatawa ta Ayatollah Makarim ya ce in zuwa wani azumin wata shekara ɗin ba ta iya ramawa ba, to shi kenan ba sai ta yi wannan azumin ba. Na'am, za mu taƙaita da fatoyin waɗannan malamai ɗin. Hakanan kuma akwai wani da yake tambaya, yanzu mun ba da amsar wannan, ina ga kaman ba sai mun maimaita ta ba. Shi wannan da ya ba da amsa da ya yi wannan tambayar yauwa. To sannan akwai, na'am, akwai wannan da yake tambaya shi ma cewa tambayoyin suna da ɗan dama a nan, wasu mun ba da su, wasu kuma dai yauwa. To ga wata tambaya, wasu ba mu ba da su ba. To kada a manta dai har yanzu dai layi a buɗe yake, za a iya yin kira a tambaya ko neman ƙarin bayani. A lambar da ake yin kira ɗin dai kamar yadda muka faɗa ita ce a +234 70 20 90 7171, wato +234, wato plus ɗin shine wannan alamar tarawa ko 234 70 2090 7171. Wannan ita ce namba wacce za a yi kira domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Hakanan akwai namba da za a turo saƙo ta WhatsApp ko kuma wato a kira kai tsaye ta dai ita wannan WhatsApp ɗin, ko kuma a turo saƙo na SMS na rubutu, wato text message, ko kuma a turo saƙo sound kenan, sauti, voice kenan, a turo voice ya zama sauti, za a iya sawa a saurara. Wannan dai a taƙaice kenan. Na'am, akwai wanda yake tambaya yana cewa, salamu alaikum Malam Ibrahim Abdallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunku, wannan ƙoƙari da ake Allah ya ba ku lada. Da Allah akwai abubuwa da suke damuna, ina da son amsar su. Direban da ya kaɗe mutum, shin wannan direban menene nauyin da ya kai ya hau kan haƙƙi ya hau kansa? Duk da cewa iyayen wannan wanda aka wakilan ko kuma 'yan uwan wanda aka kaɗe sun yafe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa salam.
To barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Kano Gwammaja na asibitin kashi.
To Malam Ibrahim kenan kowa?
Ibrahim dai, Ibrahim dai.
To Takwarana ne kenan daga asibitin kashi, orthopedic kenan na Gwammaja ko?
Eh, orthopedic, eh.
To To masha Allah, ya hidima da jama'a?
Gashi yanzu haka ina kallon ka. Alhamdulillah. To kafin tambayar da ya fatan alkhairi, malam, Allah saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, tare da ku.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To amin, tare da ku, masha Allah.
Eh, dan yanzu ma gashi ina kallon ka.
To masha Allah, ni dai ina jin ka amma ba na kallon ka. Na yauwa.
To, alhamdulillah malam, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, ilahi amin. Madalla.
Yawa, akwai wadda ta take da ramo azumi ne, bata yi ramo azumin ba.
Na'am.
Sai ya rage saura kwana ɗaya.
Na'am.
Saura ƙwaya ƙarasa.
Na'am.
To kuma ranar da za ta ƙarasa ɗin shine washe gari za a tashi da azumi.
Don haka ba zai wata ba.
To sai ta tashi da wani ɗan larura haka.
Na'am.
Bata ƙarasa ba, to ya za a yi, ciyarwa za a yi kuma ya za a yi alaga bata malam?
Me yasa har bata rama ba har ta yi jinkiri misali har wannan lokaci?
Wallahi Alaga bata irin sakaci ne dai na mata, din da kaga abin da aka ci shekara guda ba a rama ba.
To na fahimta. To tunda sakaci ne za ta yi kafaratu ta'khir. Kafaratu ta'khir shine idan mutum ana bin sa azumi bara, to wajibi ne yayi ƙoƙari kafin azumin bana ya tarar da shi ya rama. Idan ya zamanto ya yi sakaci bai rama ba har azumin bana ya tarar da shi, to a nan zai yi kafara ta jinkiri. Kafarar jinkiri ita ce duk ranar da ba a iya yi ba, To na farko azumin za a rama shi bayan sallah, sannan kuma za a ba da mudannabi guda ɗaya na abinci na duk azumin rana ɗaya. Saboda haka in rana ɗaya ne mudannabi ɗaya ya hau kanta, kuma za ta rama wannan azumin.
To ala gafata malam, mudannabin din zai zama kamar yaya ne wajen ciyarwa din?
Yawa, shine nauyin abinci wanda ya kai giram, misali in ka ɗauki shinkafa ka ɗora a kan sikeli ya baka giram 750, wato kilo keji ba kwata ko?
Na.
Yawa, shine to wannan kilogram ba kwata, wato giram 750 shine mudannabi ɗaya. Tunda ka fara ce kuma za ta iya ciyarwa, ta dafa abinci, ta samu wani miskini talaka sai ta bashi abinci ya ci ya ƙoshi na rana ɗaya kenan, ko kuma ta ba da ɗanyen a auna shinkafa wacce kilo 1 babu kwata sai a bashi.
Na'am, to ala gafata malam, ciyarwa kamar misali in ta ciyar so ɗaya ba sai da rana da dare da yamma ba?
A so ɗaya, so ɗaya. Idan azumin rana ɗaya ne, in ta ba da wannan ƙwaya ɗayan ya wadatar. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
To ilahi amin. To masha Allah takwara, muna godiya sosai, madalla. Masha Allah, to madalla. To ala ayi halin akwai tambayoyi daban-daban kamar yadda nake ba da. Na'am, ga wata tambaya ma yanzu ta shigo. Na'am. Assalamu alaikum. To kamar ita nambar ta katse kenan. To akwai wanda yake tambaya yake cewa wai menene hukuncin wanda ya manta zaman tahiya a sallah har sai da ya miƙe tsaye sai ya tuna cewa fa ashe bai zaman tahiya ba? To amsa a nan ita ce, mutumin da bai zaman tashahhud ba, da ya miƙe tsaye ɗin nan yana cikin karatun Fatiha ko sura, kafin ya tafi ruku'u sai ya tuna ashe fa bai tashahhud ba. To sai ya katse wannan karatun Fatiha ko karatun sura ɗin sai ya zauna. In ya zauna sai ya yi wannan tashahhud ɗin da bai ba, sai ya sake tashi tsaye ya ci gaba da sallarsa. Bayan ya yi sallama sai ya sujjada guda biyu ta rafkanuwa. Wannan haka ake rama wannan. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar to ita nambar ta katse kenan. To ala ayi halin ana gaya min 'yan mintunan da suka rage mana kaɗan ne. Na'am, wani yana tambaya cewa wai menene hukuncin wanda ya shiga gasar da kamar kamfani ya ce duk wanda ya kawo kaza ko ya yi kaza za a ba shi kyauta. To menene hukuncin, menene hukunci? To assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke magana? To kamar dai sautin dai yanzu din ma ba ma ji dai, wala Allah gurin da kake din yana da yar matsalar network, shi yasa ba ma jin sautin kai da fitowa. Ikon Allah, kai kana jin mu kuma sautin yana ta kakkatsewa haka ba ma a iya fahimtar me ake faɗa. To gaskiyar magana sautin naka bai fito ba, ba mai iya fahimtar abin da ake faɗa ba. Yauwa, eh ƙwarai da gaske ba mu iya na. To ko da a turo ko da ta WhatsApp ne haka voice ɗin sai mu saurara ko rubutu, sakamakon lalle mun kasa fahimtar ainihin ita wannan tambayar, lalle kan ba mu iya fahimtar me ake faɗa ba. Eh ƙwarai da gaske. To ala ayyi halin sakamakon ana ce mana Lokacin da aka ɗaukar wa shirin ya ƙare. Akwai tambayoyi da mutane suka turo, yanzu ma akwai wasu kuma da suka, ko da yake an amsa wasu daga waɗanda muka kwana da su. To dai kada a manta, shi wannan shirin yana zuwan muku ne a ranakun Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba a cikin wannan wata na Ramadana har zuwa ƙarshe, da kimanin ƙarfe 10:30 na safiya kenan a agogon Najeriya da Nijar. Za ku iya turo da saƙon tambayoyinku ko kuma ku yi kira ku yi tambaya da dai sauran abin da ya kamata na gudunmawa a wannan shiri. A madadin ni da na ainihin ga amsa tambayoyi ko in ce na gabatar da karatu a wannan shiri, muna fatan insha Allahu za a tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.